Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, a gurguje ina so wanda bai yi abonné da wannan compte kin nau ba yayi abonné, kuma ka latsa cœur, kai partagen bidiyo. Hakan yana sa da mun yi aso bidiyo ku ne na farko ga ganin shi. Yan uwa, ina so in baku labarin wannan complice da aka yi, aka samu aka kashe Sadio Camara. Na farko dai mu gaida population kin ƙasar Mali, irin jan ƙoƙarin sun kai, ina ganin saman réseaux sociaux kowa ya gani. Population kin ƙasar Mali, ƴan ƙasar Mali sun nuna ana cikin neman inci. Sun gwada cewa sun zo neman incin kansu. Sojojin Mali, Allah Ubangiji ya musu albarka, su ma sun yi ƙoƙari yanda ba a yi tsammani ba. Yanda aka kawo masu hari wajen wuri biyar a lokaci guda. Allah Ubangiji ya sa duka suka ci nasarar waɗannan abubuwan. Lalle babu daɗi parce que an kashe musu minista na tsaro. Amma mu san da wannan abin zai iya faru kowace ƙasa. Shekaran jiya kun ga yadda aka so aka ce President Trump. Masu tunanin cewa kaka 'yan ta'adda suka yi suka shigo suka kai gidan ministan tsaro. Kaka 'yan ta'adda suka yi suka shiga palais ta Trump. Wannan ba ke shan ba ne. Shi in Allah ya riga ya kaddarar sai an yi, sai an yi. Bashar Al-Assad, 'yan ta'adda suka je suka ɗauke shi, suka aza wanda suke so. 'Yan ta'addan nan ba su ɗaya ba ne. Kar ku ɗauke su wai kamar terrorist ne, a'a. C'est les mercenaires. Mercenaires ne waɗanda an ka shirya an ka aiko su, kuma suna da sponsor waɗanda kowa ya san su. Suna da manyan ƙasashe da baka na baka fata da na Afirka da na Turawa waɗanda ke sponsor kinsu. Mun gane ko? Da waɗanda ke coordonner kinsu nan cikin gari, kowa suna da. Da haka renseignement ko soja, renseignement ta a soji. Kowa aka ko kai ai dai kana da bindiga aka baka renseignement, kowa ake so a kashe ka kashe. Sai dai Allah bai baka sa'a ba. Da haka abin da muke so waɗannan su aje shi. Wannan bawan Allah da za ku gana kai maku kuma shine grand complice wanda ya sa aka kashe Sadio. Ku biyo ni in gaya muku yadda aka yi. Wannan bawan Allah shi yayi logen ƴan ta'adda. Ƴan ta'adda yayi sayo su cikin garin ga da kaɗan kaɗan. Kamar yadda yayi sayo motuttukan su da kaɗan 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 cikin garin ga, ana ajiye su kamar gidaje na bakin daji. Ka iske wata villa bakin daji babu kowa ciki, to kowa ya yi hankali. Duk wanda ya san ya gina villa bakin daji, to ya kiyaye, ya san abin da ga passer cikin gidan shi. Ko kuma ka gina gida kana ƙasar waje, ka gina gida bakin daji ka bar shi, ka bar gardien, to ka san abin da ga passer a gidanka. Ka yi ƙoƙari kana bincike ka san abin da ga passer a cikin gidan da ka bari. Wa'annan abubuwan irin su aka yi nan. Ya kama kawo 'yan ta'adda da kaɗan kaɗan suna shigo ƙasa da kaɗan kaɗan, sai da kuma suna da contact da shi. Sai da suka taru bayan waɗanda za su yi nan ga Bamako da Kati, da suka zo nan ga ya rarraba su biyu, kowane ya yi logen su wajen kusan inda aka so su yi attack. Da lokaci ya yi suna alert, duka suna da contact da juna. Shi ya je wajen su a misalin kusan ƙarfe 1 na dare ya je suna tare da su. Kuma wannan ba Allah da kuke gani ga nan wanda kuka ga an yi ma flèche baki na kusa ga Sadio Camara. Wannan ko da yaushe yana gidan Sadio Camara, ya san position kin Sadio Camara complètement, komi ya sani na Sadio Camara, yana da labarin Sadio Camara ƙasa da sama. Gidan shi yake zuwa tare da sojoji masu gadi ne. Wannan bawan Allah kuma tsohon soja ne wanda an ka hidda en 2012, aka yi radier ɗin shi, aka hidda shi cikin soji. Ya yi zaman soji aka hidda shi 2012, an ka hidda shi cikin soji. Ya yi wani laihi aka hidda shi cikin soji. To duk wanda kuka ga yana soji, yayi entraînement ta soji, bai zan mutunan kirki ba, to kar ka yarda kai abuta da shi. In dai aka hidda cikin soja bai zan mutunan kirki ba, ko kuma wallahi to kar ka yarda kai abuta da shi, ba da zai zama mutunan kirki. In dai laihi yasa aka hidda shi soji, har kuma kaga bai zan mutunan kirki ba, to kai ci mutun shi. Wannan shine tsohon soja ne da aka hidda W yayi coordonner wannan abu, kamar yadda kuka na gaya muku ga. Shi yayi loger su da lokacin da suka zo suka yayi coordonner kin su suka shigo gari, yana cikin wata rabkata ga da kuke gani. Ina ganin duk masu kallon bidiyo ka sun ga wannan rabkata da mutane ga cewa ga shugaban 'yan ta'addan nan. Wannan shine babban terrorist na. Shine kuma kamar yadda gaya muku soja na ba tsohon soja ba, an ci tsohon soja kamar wanda tere tarat. Soja ne wanda yana cikin soja aka hidda shi en 2012. To kun ji yadda abin yake. Shine yayi coordonner kin su, yana gaba gare su, wani wuri su wuce shi, wani wuri ya wuce su. Sai ya zo da shi da wasu polisai suka yi karo. Suka ce wani hadda kai cikin abin ga. Polisai suna tsere mota, suna tsere mota. Ko da ya kabbe tsab so ya sauke madibi yana suka ce wani hadda kai, sai ya sanya ya tir ɗin polis ɗin ga. Su kuma polisai suka tara mai Allah sa suka samu tir ɗin su, su ma suka kashe shi. Shi ya mutu an kashe shi. Sun kashe shi. To shi yayi coordonner kin abin har gidan Sadio, kuma yana zuwa gidan Sadio, bras droit kin Sadio ne. Ba bras ina nihin kaman mai garde corps kin shi ba, a'a, abokin Sadio ne, suna hulɗa da Sadio kwa. Sannan kuma coach ne, yana da wani club na ballon a nan Kati. Yana da club na ballon wanda yake akwai da yawa waɗanda sun yi taimako jikin cewa ma har yaran yanzu yanzu ma akwai waɗanda suka yi ballon a cikin club kin shi sun samu mishi kwantara. To da haka ku sani cewa maƙiyi bai da kaɗan.
Kuma duk yadda ka ja mutum na kusa gare ka zai cutuwar ka. Don haka ku kiyaye shugabanninmu na ƙasashen AES, wannan muna son ya zama darasi gare ku. Ku san cewa komi yana iya faruwa, kuma mun san kun zo saboda ƙasar ku ne. Wanga Sajo mun sani ya yi shahada saboda Sajo ya samu témoignage na ƙwarai a cikin ƙasar Mali. Mun ga waɗanda tsohi suna kuka akan Sajo. Sannan kuma za ni ƙara muku cewa yau Assimi Goïta, masu ganin cewa babu shi nan yana ina, wasu sun ce har yana Nijar. Assimi Goïta yau ya hito, ya je ya yi ta'aziyya ga ma'aihiyar Sajo Kamara, ya je ya ga waɗanda ke likita, sannan kuma ya zo ya gana da ambasadikin Rishi, sun tattauna akan halaka da ke tsakaninsu. Da haka yan uwa, mu kwantar da hankalinmu. Wa'annan sojoji, in Allah ya yarda, duk abin da muka tsammani, in Allah da za su yi mana shi bi iznillahi, in dai mun ka goya musu baya. Abin da muke nema gare su, goyon bayan mu suke so. Kuma muna riƙo ga ƴan ƙasashen AES mu zama vigilant. Ko gida kake ko daji kake, ku zama vigilant. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan shi ya zamanto zai ga ɗan Afirka, surtout ya zamanto na ce muku ba za a iya galaba da ɗan Afirka ba in ba an haɗa kai da wannan ɗan uwan shi ba don a ci nasara kan shi. Wannan mutumin da kuke gani an kashe na Mali, Sadio Kamara, abin ga le plus proche ɗin shi ne, ami intime ɗin shi, wanda ya zamanto bras droit ma ɗin shi. Ya fi bras droit, sun zamanto kamar ma 'yan uwa kuwa. Au fait, tsohon ma'aikanci ne. To ya yi retraite, duk da ya yi retraite kenan ya zamanto, amma shi na tare da shi, shi na mafi nisan kan can wasu abubuwa, taimakon rayuwar shi kuwa sosai. Da shi ne aka gama kai aka kashe Sadio Kamara, aka samanto position ɗin Sadio Kamara. To haka ta ya za mu ci gaba? Ta ya za mu ci gaba? Pourtant shi kan kansu su Turan da sauransu sun san da cewa ba za su taɓa ciya su taso su yi amfani da mu ba su ci nasara in ba sun haɗa kai da zamanto 'yan uwanmu ba. Surtout baƙaƙen Turawa sun yi illa ga rayuwar ɗan Afirka. Saboda yau a Afirka idan aka ce baƙi shi juya shi rikide shi zan mugu, to wallahi babu ƙabilar da za ta rayuwa wallahi. To amma kash, baƙi ga hankuri kuma ga munahuci na ɗan uwan shi. Ga hankuri kuma ga munahuci na ɗan uwan shi. Au fait, wani abu in kana shi na combat africain, wallahi daga des fois ka zan triste quoi, kuma ka zan kai découragé quoi. Au fait, saboda babu masu kashin mu, babu masu hana mu ci gaba kamar baƙaƙe quoi, 'yan uwanmu. Babu. C'est honte. Saboda duk masu wani abu mai zamanto kuwa wani ta'addanci ne, domin wannan masu dabbobi ne wanda zamanto babu komai cikin kwakwalwarsu. To amma shi baƙi shi ake fuskanta, shi da ya san wani abu ya zamanto ya nemi ma ilimi akan dogon ilimi akan wani abu, kuma da shi za a haɗa kai da shi da a cuci ɗan uwan shi. Surtout wanda ka kai confiance da shi, l'homme de confiance. Shi yasa a rayuwar nan da ka gani, wala wanda ka sani ba su ke taimakon ka a rayuwa ba. Wanda ka sani ba su ke taimakon ka a rayuwa ba. Sun gane? Wanda ka sani shi shina dibin da mi ka fi shi ne, shi zamanto abokin adawarka. Wai ba son ci gaban ka shi ke yi ba. Wannan gaskiya ce. So da dama mutanen da ke tare da mu, wasu suna tare da mu don abin hannunmu ne, ko kuwa wasu suna tare da mu don wani abun da ya zamanto kuwa watan ni'imar da ya zamanto Allah ya yi muna, amma ba tare da sun so ne ba. Ban sani kun fahimta ba. Za ka kalli bidiyon kamar wani iri, ka ce wanda kake tare da kai shi na son ka sosai sosai, menene? A'a. Wala za ka iya samun wanda ke tare da kai shine zamanto maƙiyinka na farko. Maƙiyi na farko shine. Kawai wani abu da muke shi dai mu daure kawai mu jure kawai, saboda harkar rayuwa ce, ba ya ce ta gobe ba kawai shine. Saboda mu a yanayin ɗan adam baya son ka faɗa mishi gaskiya. Ya fi da son ka tafiyar da shi a cikin ƙarya. Ɗan adam ya san da cewa mutuwa dole ce, amma baya son ka ce mai zai mutu. Ya fi son ka ce mai zai rayu shekara ɗaruruwa, wannan shi shi daɗi. Rayuwar ɗan adam kenan, baya son ka faɗa mishi gaskiya. Idan kana faɗa mishi ƙarya, to za ku jima tare.
Ya samu dace. Allah shi raba mu da munafukai.